Akwai lokacin da na sanar da mukafahatin sahara, wato yaƙi da bokaye. Sai aka kai farmaki, aka kamo wani boka, aka tattaro shi da kayansa da buzayensa da layinsa da carbunansa duka. 'Yan Hizba suka yi min sama da shi. Malam, inda tauhidi ba inda baka shiga ba. Tsoronsa ake ji, daga baba ake tsayawa, amma na ce a ji a ɗauko shi. Kafin ka ce mai, da kayan suka tattaro shi da kayan duk suka zubo su a buhu, aka zo aka zazzage. Muka ce, "Kai, me sana'arka?" Yace wanda ya ce shi almajirci yake. Mace ana ai ba kan almajirci ba ne, da mun ga Ahalari da Qawaidi da Ashmawi da Izziya da Risala da allo sai mu ce almajirci ake, amma wannan tsafi ne. Nasa aka yi masa wa'azi, aka yi masa wa'azi. Yace to wallahi ya tuba zai bari. Sai ce, "To da Allah kafin ka tuba, ko za ka gaya mana mu masu wa'azi suwa suka fi zuwa, suwaye kwastomanka da suka fi zuwa kana yi musu bokanci?" Ya ce kwastoma na mafi yawa mutum huɗu ne. Akwai mata, su ne manyan kwastomomina. Akwai 'yan kasuwa, su ma kwastomomina ne. Akwai 'yan siyasa, su ma kwastomomina ne. Sannan akwai masu kuɗi, su ma kwastomomina ne. Ita waɗannan su ne kwastoma na. Muka ce, "To ko za ka gaya mana kwastomanka na farko mata, me ya fi kawo su?" Ya ce abu biyar ne. Na farko, wata za ta zo ta ce a mallaka mata mijinta, ta zama tana umartarsa ya yi, tana hana shi, ta zama kamar Allahnsa, sai abin da ta ce. A raba shi da uwarsa, a raba shi da kowa, abin da take so shi yake so. Iza qalal hazami fasaddiquha fa innal qawla ma qalat hazami. Yace saboda haka sai mata haɗe haɗe. Sai yake ba mu labari akwai wata da aka yi mata wani irin tsafi. Tsafin ya ce da baƙin allo aka yi shi, aka wani rubutu a jikin allo baƙi kuma na ƙarfe. Da aka gama sai aka wanke a ruwan, sai aka ce wannan ruwan ta je ta raba shi biyu, rabi ta dama masa fura da shi, rabi kuma ta yi masa miya da shi. Sannan wannan ruwan kafin ta amfani sai ta yi tsarki, ta yi tsarki, ta wanke gabanta, sannan ta ɗiga jinin al'ada a ciki. Malam, mutum yana ta shan ragada da shi jinin al'ada yake sha. Aka ba aka haɗa masa miya, malam, da jinin al'ada da tsarkinta. Ya ce da ta sha, ta sha, ya sha, kuma baya azkar, ba azkar, ba tauhidi. Sai tsafi ya kama shi. Idan ya ɗauko albashinsa kan sai ya zo ya aje a gabanta, sai abin da ta ce. Sai to ta ce ma bokan nan, "Yau wata 3 da yin abin nan, amma na yi nasara, don haka duk abin da kake so in maka zan maka." Shine daga ciki ya kwanta da ita. Ya ce to shi dai tsakanin zawarawa da matan aure da zawarawa da matan aure da 'yan mata, bai san adadin waɗanda ya kwanta da su ba. Wasu ma sai ya ce tsafin zai rubuta a gabansa ne ya goge a cikin gabansu, sannan zai kama, kuma ta ce ta yadda a yi mata haka. Ya ce to wannan yana daga cikin abin da ya fi kawo mata mallakan miji. Ya ce su kuma 'yan siyasa, ya ce irin nasu tsafin, ya ce kala-kala ne. Wani so yake a kashe ɗan takararsa, wani a haukata ɗan takararsa, wani a shashanta da ɗan takararsa, wani kuma a yi masa abin da kowa a garin za a tsafa garin gaba ɗaya, shi za a ta jefa ƙuri'a. Ice akwai kuraye da ake siya, mahaukatan kuraye, da ranta kura za a siye ta, ka duba rashin mutunci na kura, amma haka za a kamo ta da ranta, a saka mata layu a baki, a ɗinke bakin, a yi rami ƙato a saka ta a binne. Ice kuraye za a zagaya kusurwar gabar da yamma, kudu da arewa, a binne kura mai faɗa sai ta mutu a cikin ƙasa. To in kuran nan za ta ƙara magana, ya ce to ba za a ƙara magana akan zaɓensa ba, ko ya ci ko bai ci ba, shi za a ba. Ice akwai kuma wanda hamma da mutum ake yi, ana yanka mutum, ana kashe mutum. Ya ce babbansa wanda ya koya masa bokancin, ya ce malaminsa a bokancin, ya ce malam ya taɓa sawa a kawo masa jarirai guda bakwai. Ya gane, ya ce jarirai sabo haihuwa nake so guda bakwai. Ya ce ba matsala, zuwa yaushe kake so? Ya ce a cikin yaran da aka ɗauko akwai matar da shi yasa kullum na sai na wa mata, ko mata ta je asibiti sai na tura ta da wata ce irin masu zuwa ɗin, Allah sarki an haifi jariri ga yanku mun kawo, kaku kuskara, wata daga nan kawai za ta fita da jaririn. Ya ce ba a yi awa 24 ba, kwana ɗaya kenan, ya ce wallahi sai da aka kawo jarirai guda bakwai. Ina aka samo su?
Sakaci akai, kashe uwa akai, mai ciki aka nema, asibiti aka je aka ɗauko, gidan yara aka je, shi dai ya ga jarirai dukansu sabuwar haihuwa guda bakwai. Aka ce da su za a haɗa tsafin. Ya ce shi inda ya samu duniya komai a yi.